Fil manquli annahu su'u liqawlihi ta'ala, shine Allah ya zunna shi kar ya zata cewa fil manquli, cikin abin da aka cirato aka kawo, anhu gare shi, asu liqawlihi ta'ala, cewa wani abu ne wanda yake mai muni, saboda Allah ya ce ijtanibu me kathiran min zanni. Shine abin da aka je aka ɗauko aka kawo maka, ka kai zaton ka tabbatar cewa abin da aka faɗa ɗin nan abu ne mai munin gaske. An fahimta? Saboda Allah ya ce ijtanibu kasiran min zanni. Da yawa wani ma zai iya faɗi magana akan ka, amma juya magana akai sai aka maka ita, wanda alhali shi ba haka ya faɗa ba, ba haka yake nufi ba. Domin akwai maganganun da wani zai yi mai harshen damo ne. To kaga in an kawo maka magana mai harshen damo, to yanzu in har magana ta zo kunnanka kuma kana so ka tabbatar, sai ka kira wanda ya faɗa ɗin ya fayyace maka me kake nufi da abin da ka ce akan kaza akan kaza. Kun fahimta? Wayannan su ne abubuwan da ya kamata mu riƙa lura da su, wanda za ku ga wani lokaci magana ake jira kai kawai. Wani ma in ma baka yi ba sai ya riƙa dukkan ruwan cikin ka saboda ka faɗa ɗin ya fassara ta. Shi ne halin da muke ciki. Shi yasa an kuka lura za a ga hatta a harkan shugabanci na Najeriya da sauransu, akwai 'yan siyasan da za ga ba su cika magana ba. Me yasa ba su son magana? Saboda tsoron juyawa jiya maganganu. Sai ga wani sai ya zauna sai ya shiru, ko me zai faru ba zai magana ba, saboda yana faɗa wasu suna jira. Wani ma kawai za a ji a sa headline ne ko a ce kaza ya faru, ba zai bibiya ya ji ya cikakken labarin ba, kawai sai ya comment ko kuma ya je ya yaɗa shi mai ce ai kaza ya faru, ya ce a tafau a tufau kaza ya faru ne. An fahimta? Daga nan sai ya yaɗa sharri da fasadi cikin al'umma, saboda maganar da ya faɗa din bai san iya adadin ina za ta kai ba, bai kuma san adadin abin da za ta haifa cikin society na musulmai ba. Wayannan duka yana daga ciki. Karka nuna zato kan abin da ya ce inna ba'da zanni ismun, wasu shashi na zato zunubi ne. Sai abu na nawa? Alkhamis, abu na biyar, Allah ya hamilahu ma hukiya lahu ala tajassusi. Kar kai ɗauki abin da aka kawo maka labari ka ce sai ka bi diddigi. Yi watsi da shi kai, yi watsi da shi kai. Kar ka ce sai ka bi diddigi. Wal bahasu an tahaqquqi zalika, da kuma bincike dangane da hakikanin haka. Shi yasa ni da ka zo ka ɗauko magana ka kawo min ka ce kaza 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 wane, zan rabu da kai kuma ba zan magana a kai ba, kuma ba zan shi wanda ka faɗan ba zan mai magana ba, kuma zan ci gaba da mu'amala da shi sai ran da gaskiya ya bayyana mu. Jama'a kun fahimci haka? Wannan abu ne haka yake, haka ne, haka rayuwa ya kamata ka ɗauke shi. Da yawa akwai wanda za ga an ce wane ya ce kaza, wane ya yi kaza, wallahi ya fi so 10 za a kawo mu, amma kuma ba zai hana mu'amala, kuma ba zan faɗa mashi ba har sai na jira Allah ya bayyana al'amarinsa. Shine rayuwa, shine rayuwa. Amma daga lokacin da za a ce in magana kaɗan aka kama ka kaɗau mataki, sai ka rabu da kowa a rayuwanka, hatta uwarka ma sai ka rabu da ita. To saboda haka akwai abubuwan da ya kamata a rakawa, a riƙa zurfafa bincike a kansu. Shine kar ka yi diddigi, wal bahasu an tahaqquqi zalika, kai ta bincike wai sai ka tabbatar da haka. Rabu da abin ka, kai watsi da shi. Ba dai in ma makirci ake kullawa yake karewa ba Allah ba, ba za su iya yin komai ba. Wa yamkuruna ne me? Wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce wala tajassasu, ku daina bin diddigin mutane kuna bincike. An fahimta? Wani ma ba abin da za a kama shi bai ta karya karya ba, ba kashe ka aka ce za a yi ba, ba dukiyar ka aka ce za a ƙwace ba. A'a, kawai da an ce wani ko yaya ne abin sai ka je na kowa ne ya zo wajen, in dai bai da wani ba yana barin wajen sai ce wani ya ce kaza a kai na. Wani irin rayuwa ne haka? Wasu za ga sai ya zo ya ce wani ya ce, shi kuma wannan din sai ya shiga cikin zargi. Idan ya ce to ba abin da ya ce, to sai ya kamar zargin shi ma wannan, shi ma ya shiga cikin zargin. To irin haka sai ya zo ya haifar da musiba, sai mutum ya riƙa jin tsoron kar alaƙa shi da ɓaci da wannan. Ya ce in to ya ɗan ce dai kaza ce kaza ce kaza, shikenan musiba yawa. Kuma haka ya fi yaɗuwa a cikin mata. Haka ya fi yaɗuwa a cikin mata. To wallahi sai an riƙa ana takazan, saboda akwai wanda baka yarda da shi ba, kawai shikenan sai ka dinga tunanin wai duk inda ya zauna sai ya maganan ka. To in yayi magana ka sai bi, to ya tayi bana. To amma sai ga mutum in yaje wani ya ce kaza a kaina ko, sai ga yana ya ce kaza a kaina ko.
Yana bincike shi kullun rayuwar shi, hankalin shi ba kwance yake ba. Shi kuma makiyinka kullun so yake ringa ganin ka cikin wa? Cikin kunci. Don ka san logan ko kana cikin kuncin ka yaƙe, ka yi yaƙe kawai. Wannan shi kuma wani garwa shi ne a cikin wa. To wasu mutane ba sa gane logan. Wani ba abin da ya fi so a rayuwar shi illa ya ganka cikin kunci da damuwa. To kai kuma in ka fahimci haka, yi ƙoƙari in ka gan shi ka ɗan riƙa yi kai, ko da kana cikin damuwa kai ka ɗan yaƙe haka. Wanda wata garwa shi ne cikin wa? Cikin zuciyar shi. Shikenan. Amma da zai ganka cikin damuwa to ka hutar da shi, ya samu abin da yake buƙata. Allah ya kyauta. Eh, ya kamata mu samu wayewa na rayuwa. Sai ya ce me? Wannan shine na shida. Na shida shine as-sadis, na shida shine na ƙarshe kenan. Allah yarda li nafsihi ma nahanna mama anhu fala yahqina mimatahu. Kar ka yadda ma kanka abin da wani ya faɗa a kanka, kai kuma ka sake ɗauka ka sake yaɗawa. Kun fahimta? Saboda akwai wanda za a iya kawo mashi magana, to sai ya faɗa ma wannan, ya faɗa ma wannan, ya faɗa ma wannan, kar ka yi haka. Yana kawo maka kai watsi da shi. Akwai wanda ba za ka iya hana shi ba da yadda kai da shi, amma kuma kullum yana tare da kai, kuma kullum sai ya kawo irin wannan. Kawai da ya fara, Allah ya ji kan Malam Albani Zariya ne nake gani, Allah ya gafarta masa. Da ka zo wajen shi yana zaune, da ka zo ka dan fara hira kawai sai ya zaro littafi sai ce dala dan duba ba kaza, Allah ya dan duba ba da Allah kaza. Ba zai dai ai hirar ba. Da zarar ka dan fara ta aka raba kaza, ai kaza kaza kaza, sai ya zaro littafi da ce dala dan duba ba kaza da wajen, sai ya hada ka da aiki. Da haka mutane suka daina zuwa wajen shi. Ya ce to yafi, amma za ka zo ina research ka hana ni karatun, sannan ba za ka bani abin da zai amfani ni ba. Wannan duka yana daga cikin musiba wanda muke wato ainihin da shi. Sai ce shi ne kar ka yadda in an faɗa haka kawai baka san hawa baka san sauka ba, shi wanda ya faɗa mankan baka san ya abin yake ba, ka ɗauka ka je ka wato ainihin yada. Ko da kuwa mutumin da ka yadda da shi ne, ka yadda abokinka ne, da abin da ya faɗa ka ɗauka cewa abin da ya ɗauko ɗin in ma makiyinka ne, to ka ɗauka cewa lalle zai faɗa ma abin da ya fi haka, shikenan sai ka watsar. Eh, wane ya ce kaza, sai ka duba shin wanan da ya ce kaza makiyinka ne ko masoyinka. Idan ka yi bincike to cikin biyu sai a yi ɗaya. Idan masoyinka ne ya faɗa to sai ka yi bincike ka gane ko akwai laifinka a cikin abin da ya faɗa, sai ka gyara. An gane? Kaga dai ba za ka da ya hasara ba, sai ka wa in ma zagin ka yi, in dai ka gano cewa wannan da aka kawo labari cewa ya ce kaza kaza a kanka, in ka gano masoyinka ne to sai ka wa, sai ka gyara, sai ka yi watsi da al'amuransa. Idan kuma ka san makiyinka ne, kar ka damu, zai iya faɗin ma sama da abin da ya faɗa, shikenan. To na me na dawa na damuwa? Dama abin da kake tsammanin zai faɗa kenan, to me yasa zaka ɗaga wa hankalinka? Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a wato ainihin lura, musamman za a ga mu masu da yawa akwai 'yan kasuwa a nan, harkan kasuwanci za ga akwai irin wa'in da yawa wanda ya ce kaza, abubuwa da za a ga cikin harkan kasuwanci irin wannan ya fi yawa, munafinci da gulma.